And we're having challenges of sometimes this uniform personnel normally came here, like police, came here and harass us the way they like because they took us as nobody.
Idan aka ce azan wani ya samu azan, ko mota ta buge shi akan shara, ko kuma wani matsala ta sami, ko ya taka kwalba, wani abun sai dai a ɗauka a kai mutum cikin gari asibiti. Kafin a ce kuma nan ba mu da motoci, kafin a je wani ma ya mutu. Dan Allah muna
Nigerian cities heavily rely on waste pickers. They tirelessly collect and sort a vast amount of discarded materials, plastic, paper, and other forms of waste. Yet, despite their hard work, waste pickers face a harsh reality. Stigma shrouds their profession. Many view it as degrading and unimportant. Their effort in waste management is overlooked. But today we are changing the conversation. We take a trip into their world. We explore the challenges, the dangers, and the hardships they endure. By sharing their stories, we shed light on the true value they bring and the need for their recognition and policies that include them in the formal economy.
Okay. My name is Aminu Muhammad Ahmad, popularly known as Malam Bala. I am a Secretary General of Gwangwan Traders Association, Mabushi Dumping Site. Like somebody like me, I even specialize in rubber and nylon and PET. Yes. So everybody they get in own personal business in here. Some they do iron, aluminium, copper. But for me, I'm doing only rubber, plastic, nylon, and PET. Yes, like now we are using our local machine and nobody support us. We are just using our money. If government can help us now with machine, foreign one, we can even do better now. Because now, so if I get a foreign machine now, maybe I can crush almost, let's say, 5 to 6 ton in a day. But our local machine, highest in a day, you can crush only 500 to 600 kg. So we need government to help us so that our business go go off.
Sunana Habiba, kuma shekara ta 1 ina wannan aiki.
Ke wanga aiki?
Eh to, akwai dalilai.
Dalilai muke so mu ji.
Dalili shi ne kamar yanzu yanda rayuwa ta yi wuya. Ni dai ina da aure, sannan kuma ko me mai gida zai baka, in kana da yara ya kamata a ce kai ma ka taimaka mai ko ya yake. Sannan wannan aikin rufin asiri ne, kar ka amfani da dattin da ke ciki sakamakon ka ce ko dauɗa ko wani menene, babu abin da ruwa ya bari. In mun gama za mu je mu wanka mu gyara jikinmu, sannan za ka taimaka wa rayuwarka da waɗansu abubuwa ba ka jira an baka ba. So da ka dinga tambayar a san maka ko a baka, gwanda ka nema ka yi amfani da shi kuma ka ma taimaka wa wani a haka.
Wai ta ce tambaye ki, wai kina da yara?
Eh, ina da yara.
Kuma wai kina zama a nan ne? Ko kuma kina zama ba nan ba, wani waje ne daban?
A gaskiya wani guri ne daban, ina zuwa ne dai haka.
To wai ya kike fuskanta irin ƙalubalen tarbiyyar da yara a wannan yanayin?
A gaskiya alhamdulillahi, saboda ba ni kaɗai ba ne, akwai babansu kuma zai taimaka, kuma ni ma in na samu abin da na samu, abin da na ga bai yi ba, ba sai na tambaye shi ba, sai in yi wa 'ya'yana kawai, shi kenan.
Ta ce tambaye ki, wai yaranki suna zuwa nan suna taimaken ki yin aikin ne?
Eh, ga su nan.
Suna zuwa makaranta?
Eh, suna zuwa makaranta.
Banda wanga aikin da kike yi da kike dan samu kina, akwai irin abin da kike so ki dinga yi da za ki dinga samun naira biyar biyar kina taimaka ma iyalinki kuma da yaranki?
Eh to, a zahirin gaskiya ba wanda ya ƙi taimako ko ya yake. Sannan kuma duk aikin da uwa take yi, idan 'ya'ya suka taimaka mata za ta ji daɗi. Wannan aikin duk da na wahala ne, duk wanda ya kawo ɗan shi ya taimaka mai aiki, ya kawo shi ne saboda halin rayuwa, ba wai don baya son shi ba, don ya nuna mai yanda shi ma gaba zai iya nema ba sai ya jira an wani ya ɗauka ya bashi ba. Shi yasa.
Sai wanda nake magana. Wani irin taimako kike so ne na cewa an taimaka miki ta ɓangaren ko ta wajen kuɗi ko ta wani abu?
Duk abin da Allah ya sa aka taimaka min da shi zan ji daɗi sosai, saboda babu wanda baya son taimako a rayuwa. In aka taimaka min zan ji daɗi, in wani ma ya samu duk zai ji daɗi. Ɗauke shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko suna na Musubawu Idris, kuma mazaunin garin Kano, amma yanzu ina garin Abuja. Kuma a rayuwata tun da na taso gaskiya ba ni da wata harka wadda ta wuce harkar bola, kuma da ita nake ci, nake sha, nake rufa 'yan uwana asiri, nake rufa kaina asiri a koda wani lokaci. Gaskiya da farko dai na taso tun ina kamar ɗan shekara 15 haka. Na taso ina kamar ɗan shekara 15, amma yanzu da fara harka na na kai kimanin shekara 14. To gaskiya dai a rayuwa ka san dukkanin abin da kake a rayuwarka wani zai ringa ma wani irin gani gani haka wanda ba shi da muhimmanci a gare ka, amma kai a zumma sana'arka da kake komai kana ɗauke da shi ne tsakaninka da Allah. Kuma duk abin da kake a koda wane lokaci kai kawai burinka ya za ka samu abu ta hanyar halak ka rufa kanka asiri, ka samu abubuwa masu amfani wanda za su amfani rayuwarka gabaki ɗaya. Da abu na biyu, ina zuwa ni ina yawo ne waje-waje haka, ina neman na abinci haka. Idan na je wani waje, wasu za su ringa yi min kallon kamar mutumin banza, wasu kuma za su ringa min kallon mutumin kirki. Hasali ma akwai mutanen da za su ganka ma su kira ka su taimaka ma su baka abin da za ka ci, su yi ma irin haka tambayoyi mu ba su amsa, kuma a ringa yi mana kallon kamar wasu irin mugayen mutane ko kuma wani irin abu, amma kuma masu yi mana kyakkyawar fassara akan neman halak ɗinmu, akan neman abinci, majority sun fi yawa. Majority kamar yanzu idan za ka shiga ma wani layin direct, wani in ya hango ka daga nesa sai ya ce ka koma baya. Fassaran dai da zai yi ma shine cewa kawai ɓarawo ne, amma kuma gaskiya ba haka ba ne. Hasali ma wani wanda ya saba ganin ka ko da wani lokaci kana shigowa layin za ka tsinci wani abu zai kira ka ya baka. Amma gaskiya a harkokinmu gaskiya ba sata ba wannan, neman halak ne, wanda kuma harkar mu ta gini ne a zumma wajen sama da shekara 70, 80, kuma a haka ake ta tafiya a rayuwan gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillah gaskiya har yau har gobe ba wanda ya taɓa kama mu da zumma cewa mun ɗauki kayan wani, ko kuma yau an kama mu an kai police station an kulle mu an ce sata mu kai. Hanyoyin halak duk inda muka bi kawai burinmu mu samu halak ɗinmu. Muna kyamatar ma abin da zai kai mu a ce mun ɗauki kayan wani mun zo ana kyamatar mu akan abun, ko kuma gwamnati ta kalle mu da wani abu wanda ba shi da amfani. Har kullum gwamnati tana kallon fa duk mai harkar bola fa babu wani mai harkar bola kamar wanda zai nemi halak ɗinsa halak malak ba tare da ya ɗauki kayan wani ba, ko kuma an zo an kama shi a ce ya yi sata. Kuma kaga dai a harkar sata dai abu ne mara kyau, kuma duk wanda ya ɗauki abin da ba nashi ba shi ma ya san haram ya ci. Mu kuma ba ma alfahari da wannan abubuwan, ko ba haka ba?
At the Idu dump site, we meet a sea of waste.
Plastic bottles, crumbled paper, rusty cans, and organic waste. We spoke to the waste pickers that live and work here. We saw the dangers extending beyond physical ailment. Cuts and infections are commonplace, a constant threat to their lives. The wounds they carry are a daily reminder of the risks they face. Their plea is urgent. We need action. We need policies that acknowledge their contribution, that provide them with safety measures and fair wages.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Shaibu Ya'u Muhammad. I'm also based in dump site, which located in Idu Railway Terminal. Due to some certain issues, we've been facing different challenges due to some certain issues, like when somebody normally go to their working place, they normally match bottles due to lower of the materials that we have, like the rain boot and the hand gloves they normally use to pick up like some sharp object. Sometimes they normally match needles, normally match nails and some bottles, broken bottles. Without that equipment, that is why we are facing that challenges. That is the issue that occur during some certain times when somebody went to the place where they normally pick up their raw materials. Maybe someone will match bottles. At that incident, he can lead to death. And some people might go to pick up maybe something and a needle or something might choke him on his hand. And from there, he may lead to the amputation of the hand. Maybe they can cut the hand, or it has some rapid injury that would take him home for like 1 to 2 years. And for here, as we are here, we are facing challenges of maybe health personnel. Rather, we have an health personnel, but due to some certain challenges, we didn't have standardized health equipment that we can be able to treat more people here. And we are seeking for the government to help us with more equipment and more tools for us to be safe here where we are. Because the place is safe to us, but we have challenges of security, health-related matters, and inadequate water supply and food supply due to some certain things. And sometimes we normally face the challenges of food poisoning due to the environmental hygiene. We don't have that environmental hygiene. We all have environmental hygiene because of the materials, some certain disease like cholera, like some other disease like tetanus and some other things. We normally face that challenges of that. And we need government to come and fumigate the environment we live in because of the too much of the mosquito that causes malaria, too much of fly that causes the cholera, and too much of some certain toxic chemicals that we normally inhale that may cause another issues to our personal health. Like in this place, we have the challenges of maybe some people might be having challenges of maybe malaria, it will lead to death. Just because some certain times we have the challenges of maybe these toxic smokes, like some chemicals will be burned into ashes and somebody will be inhaling it. From there, you might have asthmatic, someone might have another, some certain issues. Before they will even lead to the hospital, the person might collapse or die. Because we have that challenge cases of almost last month, we have like three to four people who were dead before taking them to the hospital due to this kind of challenges. We are begging on behalf of we, the poor masses, we are begging the government to provide more equipment to us and to provide more health facilities to us so that we use it to cure ourselves. And we need health educators that will come and educate us about how to communicate and how to pick up these raw materials that we normally pick. Because some people might just jump into the chemical toxic without knowing that this is a chemical, not or this is a sharp object, they might not know. But with the help of that rain boot and the hand gloves, maybe when you fall into that victim or that incident, it will come very, very easier for you not be worse. Because some certain when you have the original rain boot that you can jump into a place or where a sharp object is, it is. Maybe with that thing, it will help you to eradicate that problem for us. And we are begging on behalf of government to look under us and see the situation we are begging on behalf of the government to face on us. Please and please, we are begging on behalf of government to check it as far as we are Nigerians. And we beg the government of Nigeria to look under all this situation we are talking about, because we are still facing the challenge up to date. Thank you very much. That's what I will say for now.
To, salamu alaikum. Sunana Abubakar Bai Chairman, ana kira na da inkiya Soja. To, mu dai a nan gurin ina ga a taƙaice muna tare da environmental, mun kai kimanin shekara 30 tare da environmental. Ba mu da aiki wanda ya wuce wannan harkar ta bola. Shine cin mu, shine shan mu, shine har ma za mu taimaka wa insu.
Ni yanzu kaga a takaice ina da mata da yara kusan bakwai, banda iyayena da nake taimaka musu, har wasu ma sukan ci a ƙarƙashina. A takaice dai ni a nan gurin ina da yara a sama da kusan mutum 50 wanda suke ƙarƙashina, wanda in sun je sun tono bola za su kawo, mu kuma za mu saya, mu kuma za mu kai kamfani. A lallace ina ganin a cikin wata ɗaya ina iya tara kaya a takaice kimanin kamar tan 7, 6 na wannan kaya. To a gaskiya mu ƙorafinmu ƙwaya ɗaya a wajen gwamnati, ƙorafinmu a wajen gwamnati a gurin nan dai, mu dai mun kai kimanin mutum 3,000 ko sama da 3,000 ma. A gaskiya nan gurin abin da muke riska asibiti, ba mu da asibiti. Kaga wannan ɗan kemis ɗin da kake gani na bayana shine yake ɗaukar ɗawainiyar mu a cikin gidan nan. Idan aka ce azzan wani ya samu azzan, ko mota ta buge shi akan shara, ko kuma wani matsala ta sami, ko ya taka kwalba, wani abun sai dai a ɗauka a kai mutum cikin gari asibiti. Kafin a ce kuma nan ba mu da motoci, kafin a je wani ma ya mutu. Dan Allah muna neman gwamnati, wannan gwamnati mai adalci, ta taimaka mana dan Allah da wannan abubuwa, ko da mota ce ta hawa, in ma ba za a yi mana, ba za a sai mana mota ba, to ya zama to ana an gina mana asibiti wanda duk wani abu in ya same mu za mu yi ƙoƙari gurin nan mu kai mutum asibiti da gaggawa, a ce akwai daktoci ƙwararru wanda za su kula da lafiyar mu. A takaice mu dai a nan gidan mun kai kimanin mutum 3,000, kuma a gaskiya ina ganin a wata mukan iya tara kayan da ya kai tan 30 a wata. Sama da mutum 3,000 ɗin nan ana iya samun kaya tan 30. Fita muke da shi kamfaninnika kala kala, wasu shigo cikin gidan nan su saya. Muna neman wannan gwamnati mai adalci ta taimaka mana, ta gina mana asibiti da ruwa ma na sha, duk muna buƙatar wannan. Alhamdulillah, iya ni abin da zan iya faɗa kenan.